شكوانا إليك يا حجة الله، شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa 'yan uwa masu kallo da masu sauraronmu barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, a inda muke tattauna matsaloli daban-daban da suka shafi addinin Musulunci. Wannan zama ci gaba ne na zaman da muka gabatar a baya, wanda malai mana karatu a kan abin da ya shafi Al'imamul Mahadi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. A yau bahasinmu, ko mu ce karatun da malam zai mana, shine game da aƙidan Shehu Usman bin Fodiyo game da Al'imamul Mahadi. Kamar kullum, bakon namu a wannan zama shine Sheikh Nuhu Abdallah Nuhu. Algafata malam, barkan ku da
Barkan ku dai Maulana, sannu.
To akar makalla, a zaman mu da ya gabata kun mana bayani akan Al'imamul Mahadi, da kuma kun tabbatar mana da samuwarsa a cikin littattafan Ahlu Sunna wal Jama'a, da kuma yanayin saɓani da aka samu na tashkil na tsakanin Shi'a da kuma Sunna da kuma su Ahlu Sunna akan kansu, a inda kuka tabbatar mana a cikin littattafansu a zaman da ya gabata samuwarsa da haihuwarsa da kuma kasancewarsa zai bayyana a nan ƙarshen zamani bisa iko na Allah subhanahu wa ta'ala. To a yau zaman makar mukalla muna so ne za a yi bayani akan aƙidan Shehu Usman bin Fodiyo akan Al'imamul Mahadi. Amma kafin mu kai zuwa ga wannan maudu'i, za mu so ko da a taƙaice ne malai mana bayani akan wane ne a Shehu Usman bin Fodiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. Da farko Shehu Usman bin Fodiyo kusan za mu ce mutum ne, shakhsiya ce wacce take ghaniya an tarif. Ma'ana Shehu Usman bin Fodiyo za mu iya cewa ya wadatu, abu ne badihi a wajen duk wani wanda yake bahaushen mutum da yake a Najeriya. Kusan za mu iya cewa ya wadatu ga tarihi. Duk da dai babu laifi mu ƙara yin ishara ta fuskan tambihi ko da a taƙaice ne kamar yadda kuka nema. Da farko dai Shehu Usman Dan Fodiyo shine Usman bin Muhammad, wanda ake yi masa laƙabi da Fodi Ibn bin Fodiyo. Ana ce kuma kakansa shine Usman bin Salih. Shehu Usman kuma an haife shi ne a shekara ta 1168 na hijira a watan Safar kamar yadda ya zo. Sannan kuma ya yi daidai wanda ya daidai da watan Disamba shekara ta 1754 a watan lissafin miladiya. A gari wanda ake ce mai Maratta, wanda daga baya duk da ya koma zuwa Dike a ƙasar Gobir. Wanda Sheikh Usman bin Fodiyo shakhsiya ce wacce girmanta ya kai girma, wanda ana ce mai Sheikhul Islam kuma mujaddadi na addinin Musulunci a ƙasar Hausa, kuma wanda ya bada gudunmawa wajen ci gaban addinin Musulunci a nahiya ta Afirka. Sannan kuma Shehu Usman bin Fodiyo yana da rubuce-rubuce da talifai wanda suke masu tarin yawa, kuma ya kasance akan mazhaba ne ta Malikiya, mutum ne daga Ahlus Sunna. Sannan kuma ya kasance bawan Allah ne kamar yadda bana tunanin hakan zai ɓuya ga dukkanin masu kallo da kuma masu sauraro. Wannan kuma ya kasance mabiyin ɗariƙar sufaye ne. Shehu Usman bin Fodiyo bawan Allah ne sosai da sosai. Wannan shine a taƙaice ɗan ishara da za mu iya yi game da Shehu Usman bin Fodiyo.
Na gafarta malam, to Allah saka da alkhairi. Allah gafarta malam, ko za mu so mu ji menene aqidan Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu game da al-Imam al-Mahdi?
Salamullahi alaihi.
To, kamar yadda kuka ishara, mun yi maganganu, mun bayyana ra'ayin ahlus sunna a dunkule game da al-Imam al-Mahdi salamullahi alaihi A zaman da ya gabata.
a zaman da ya gabata.
Kuma al-Imam al-Mahdi mun faɗi matsala da ta shafi haihuwarsa da samuwarsa da ra'ayin ahlus sunna akai. Kusan wannan Shehu Usman bin Fodiyo shi ma yana kan wannan kusan nazariya, duk da ƙari, kamar yadda za mu ishara, ta yadda ya kasance Shehu Usman dan Fodiyo yana itikadi da samuwar Imam al-Mahdi kamar yadda ya zo a ruwayoyi, sannan kuma yana itikadi da cewa Mahdi an haife shi, kamar yadda muke itikadi mu Shi'a Imamiyya. Yana an haifi Imam Ba za a haife shi nan gaba ba.
Ba za a haife shi nan gaba.
Yana tabbatar, yana itikadi da cewa an haife shi, mahaifinsa shine al-Imam al-Hasan al-Askari.
Ko bai itikadin cewa shine Isa?
Baya itikadi, ahsantum maulana, baya itikadin shine Isa. Yana tabbatar da cewa Isa zai sauka ya sallah a bayan al-Imam al-Mahdi salamullahi alaihi.
Wato aqidan shi ta yi daidai da aqidan Shi'a.
Ta yi daidai da aqidan Shi'a, tare da cewa daga ɓangaren ahlus sunna ne, wanda mutumin yake sufi ne, kuma yana karrara cewa lalle akwai ana haɗuwa da Imam Mahdi salamullahi alaihi a halin sanin ghaiba, duk da yana cikin gaiba yana karara haka, kamar yadda da yawa wasu malaman Shi'a suka tafi akan haka, ana mushahada da Imam Mahdi da abin da ya kama da haka.
bayan
Wanda wannan ba wai mun faɗe shi ba ne maulana akan iska. Wannan ya zo a cikin littafinsa a Nasihatu Ahli Zaman. Wannan shine littafin Shehu Usman bin Fodi, Nasihatu Ahli Zaman da Sheikh Uthman ibn Fodi, قائد النهضة الإسلامية في القارة الإفريقية. Wannan shine littafinsa.
Wannan shine littafin.
Shine littafin Nasihatu Ahli Zaman, wanda a cikin wannan littafi shafi na fasali na 7, wanda kusan shine fasali na ƙarshe a wannan littafi, shafi na 36 har zuwa shafi na 46, Shehu Uthman yana bayani ne akan Imam Mahdi, a inda yake cewa a shafi na 36 yake fara, yake cewa alfaslu sabi, fasali na 7, yake cewa fi zikir umuri al-Imam al-Mahdi allazi huwa akhir al-khulafa. Shehu Usman yake cewa a wannan fasali, a cikin ambatan al'amura da suka shafi al-Imam al-Mahdi.
Fasali ma na musamman yayi.
Fasali mai zaman kansa, wanda shine na ƙarshen khalifofi na manzan Allah, in ji Shehu Usman, kamar yadda muke itikadi. Faqulu wa billahi ta'ala tawfiq, yake cewa to ina cewa dacewa da gamnatakar da Allah maɗaukakin sarki take, muna neman taimako na Allah. Fa'alamu ya ikhwani anna khuruj al-imam al-mahdi radiyallahu ta'ala anhu amrun maqdu'un bih. Yake cewa ku yi sani ya ku yan uwana, in ji Shehu Usman, lallai fitowar Mahadi, Allah yadda da shi, al'amari ne wanda yake yankakke tabbatacce. Babu makawa a ciki, hatimi. Li'anna al-ahaditha qad tawatarat bidhalik, yake cewa saboda hadisan da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kai haddi na tawatiri a ciccira. Wa anna kaunahu min dhurriyyati sayyidati Fatimata ibnati nabiyina alayhi salatu wassalamu maqtu'un bih. Yake cewa sannan kasancewar al-Imam al-Mahdi salamullahi alaihi ɗa ne ko ɗaya ne daga cikin zuriyar na Fadima, kamar yadda ya zo a ruwayo, yake cewa shi ma al'amari ne wanda yake yankakke tabbatacce. Li'anna al-ahaditha qad tawatarat bidhalik, yake cewa saboda ruwa hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kai haddi na tawatiri, mataki na a ƙarshe a hadisi a kan haka. Ma'ana yana tabbatar da cewa al'amarin Imam Mahdi abu ne tabbatacce a addinin Musulunci, kamar yadda muka ishara a halkanmu da ta gabata. Sannan yake cewa qala al-Qurtubi fi tadhkira, ya fara kawo maganganun malamai da suke tabbatar da ruwayoyi da aka rawaito daga Annabi da suke tabbatar da wannan magana da yi. Sannan ya sauka ƙasa yake cewa qultu, yake cewa Eh, maganarsa, inji Shehu Uthman, yake cewa wa huwa, shi al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, mimman yajibu ittiba'u sunnatihi لأنه من الخلفاء الراشدين المهديين وهو آخرهم.
Maganar shi kenan.
Shehu Uthman dan Fodiyo yake cewa shi Imam Mahdi yana ɗaya daga cikin wanda ya wajaba Ma'ana mafrudud da'a ne, ya wajaba bin sa, bin sunnarsa, sunnar Imam al-Mahdi, saboda yana ɗaya daga cikin halifofi na shirya masu shiryawa, kuma shine na ƙarshen su, ma'ana shine cikamakin khalifofi na 12 kamar yadda muke itikadi, in ji Shehu Uthman dan Fodiyo. Yake cewa fi Sunan Ibn Majah, yake cewa a cikin Sunan Ibn Majah ya ƙara ya kawo hadisi da yake tabbatar da haka, da kasancewa Imam Mahdi shine cikon imami na 12 da manzon Allah ya bishara da shi. Sannan ya ce wa fi Tarihil Khulafa'i li Abdurrahman Suyudi hadith, yake cewa a cikin littafin Tarihul Khulafa na Abdurrahman Suyudi, ne ɗaya daga cikin malaman sunna, yake cewa akwai hadisi: la tahliku hadhihi al-ummatu hatta yakuna minha 12 khalifatan kullahum ya'malu bil huda wa dinil haqq. Yake cewa ya fitar da hadisi cewa wannan al'umma ta manzo Allah cewa ba za ta halaka ba, za ta bata ba, har sai ya kasance ya zo a cikinta akwai khalifofi guda 12 na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda dukkansu suna aiki ne da shari'a kuma da addini na gaskiya kamar yadda muke kararawa. Qala Abdurrahman Suyudi a cikin shafi na 37 ya ci gaba da magana har zuwa inda yake cewa kama ikhtarahu Abdul Wahhab ibn Ahmad ibn Ali Sha'rani, yake cewa kamar yadda Abdul Wahhab dan Ahmad dan Ali Sha'rani ya zaɓa fi kitabil Yawaqit, a cikin littafinsa Yawaqit, wal Jawahir, da littafinsa Jawahir, fi bayani aqaid al-akabir, ma'ana littafin Jawahir fi bayani aqaid al-akabir, wa kitabi Lawaqih al-Anwar wa Tabaqat al-Akhyar wa kitabihi al-Minan. Yake cewa duk ya zaɓi wannan magana da ta gabata akan khalifofi 12. Qala fi kitabil Yawaqit, yake cewa shi Abdul Wahhab ya faɗa cikin littafin Yawaqit: innal Mahdi radiyallahu anhu min auladil Imam al-Askari. Yake cewa haƙiƙa al-Imam al-Mahdi yana ɗaya daga cikin 'ya'yan al-Imam al-Hasan al-Askari kamar yadda mu muke tafiya a kansa. Wa mauliduhu alaihi salam, yake cewa haka nan haihuwarsa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, lailatan nasfi min Sha'bana sanata 255 wa mi'atain. Yake cewa haihuwa al-Imam al-Mahdi alaihi salam ta kasance daren 15 ga watan Sha'ban shekara ta 255 daga hijira. Wa huwa baqin ila an yastami'a bi Isa ibn Maryam alaihi salam. Yake cewa Imam Mahdi zai wanzu, ma'ana akwai shi har lokacin da zai haɗu da Annabi Isa ɗan Maryam. Thumma qala, yake cewa Shehu Usman yake cewa sannan yace: haka za akhbarani bihi Shaykh al-Iraqi an al-Imam al-Mahdi hina istama'a bih. Yake cewa haka nan Shaykh al-Iraqi, Hasan al-Iraqi, ya bani labari game da Imam Mahdi yayin da shi Sheikhul Iraqi ya haɗu da Imam Mahdi, ma'ana ya yi mushahada Imam Mahdi. ثم قال ووافقه على ذلك شيخنا علي الخواص. Yake cewa Aliyu al-Khawas shehim ya wafaka masa shi, inji Abdul Wahab, akan wannan magana ta haihuwa Imam Mahdi. Thumma qala, sannan yace: wa ibaratu Shaykh Muhyiddin fil bab as-sadis wa 60 wa 300 min al-futuhat. Yake cewa sannan akwai ibara ta al'allama Muhyiddin, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Ahlus Sunna kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sufaye, a cikin littafinsa Al-Futuhatul Makkiya a babi na 366.
Muhyiddin al-Arabi.
Ibn al-Arabi, ahsantum. Wa alamu, yake cewa shi Ibn al-Arabi, wa alamu annahu la budda min khuruj al-Mahdi alayhi salam. Ibn al-Arabi yake cewa babu ma ku yi sani cewa babu makawa cewa Mahdi zai fito, zai bayyana. Lakin la yakhruju hatta tamla'u al-ard, hatta tamla'a al-ardu jawran wa zulman fayamla'uha qistan wa adla. Yake cewa amma ba zai fito ba sai ƙasa ta cika da zalunci da danniya, sannan ya fito ya cika ta da adalci da daidaito. Wannan hadisi ne na Annabi.
Kobo da kobo aqidan shi ake.
Eh, ahsantum maulana. Walau lam yakun min ad-dunya illa yawmun wahidun la dawwala Allah ta'ala dhalika al-yawm hatta yuwalla hadha al-khalifa. Yake cewa da zai kasance, inji Ibn al-Arabi, da zai kasance kwana ɗaya ne ya rage wa duniya ta tashi, yake cewa Allah zai tsawaita wannan kwana ɗayan, yini guda ɗaya, afwan, yini guda ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya tashi Imam Mahdi a cikin sa ya tsaye da adalci na haƙiƙa.
Wannan
Ya Jibinta masa wannan kalifanci. Wa huwa min itrati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min wildi Fatimata radiyallahu anha alaiha salam. Yake cewa kuma Mahadi daga cikin tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake, kuma daga cikin ƴaƴan na Fatima, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wa waliduhu al-Hasan al-Askari ibn al-Imam Ali an-Naqi. Yake cewa sannan mahaifin Imam Mahdi, in ji Ibn al-Arabi.
Shehu Usman kenan yana naƙalo.
Yana nakalto magana a santu. In ji Ibn al-Arabi yake cewa mahaifin Imam Mahdi shine al-Imam al-Hasan al-Askari, kamar yadda muke itiqadi da kuke cewa mahadin yan Shi'a, mahadin yan Shi'a, in ji Ibn al-Arabi. Ibn al-Imam Muhammad Taqi, yake cewa dan Imam Muhammad Taqi.
Yana kawo
Ma'ana Muhammad al-Jawad, silsilar Imam Mahdi ta nasaba. Ibn al-Imam Ali Rida, dan Imam Ali Rida Gharib Dus. Ibn al-Imam Musa al-Kazim, yake cewa dan Imam Musa al-Kazim. Ibn al-Imam Ja'far as-Sadiq, yake cewa dan Imam Ja'far as-Sadiq. Ibn al-Imam Muhammad al-Baqir, dan Imam Muhammad al-Baqir. Ibn al-Imam Zain al-Abidin, yake cewa dan Imam Zain al-Abidin Ali ibn al-Husayn, Ali dan Imam al-Husayn sayyid shahada. Ibn al-Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yake cewa dan Imam Ali dan Abi Talib, Allah Ubangiji ya yarda da shi. Wannan shine maganar da Ibn al-Arabi ya faɗa a cikin littafinsa Al-Futuhatul Makkiya. Wannan aka koma cikin Al-Futuhatul Makkiya za a ga wannan magana, kamar da Shehu Usman ya nakalto daga harshen Abdul Wahab dan Ahmad, wanda wannan shine littafin Al-Futuhatul Makkiya. Al-Futuhatul Makkiya na Al-Sheikh Al-Akbar wa Nur Al-Abhar Al-Arif Billahi Al-Allama Muhyiddin Ibn Arabi, wanda ya yi wafati a shekara ta 638 na hijira, a bugun Daru Sadir.
Ya san wane ne Ibn al
Sufaye sun san waye Ibn al-Arabi, Maulana. A cikin wannan littafi Al-Futuhatul Makkiya, kamar da Shehu Usman dan Fodiyo ya nakalto, za mu ga inda Ibn al-Arabi ya faɗa al-babu sadisi wa sittuna wa thalathmi'a, a cikin babi na 366, fi ma'arifati manzili wizara al-Mahdi adh-dhahir fi akhir az-zaman. Yake cewa a cikin san babi, yake cewa wannan babin yana magana ne a cikin sanin matsayi na wakilai, wazirai na Imam Mahdi wanda zai bayyana a ƙarshen zamani, inji Ibn al-Arabi, allazi bashara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bishara da zuwansa. Wa huwa min ahli al-bait, yake cewa yana ahlul bait shi al-Imam al-Mahdi.
Daga cikin ahlul
Wannan shine Al-Futuhat al-Makkiyya na Ibn al-Arabi, juz'i na 6, afwan, shafi na 40. Ibn al-Arabi yana kawo wannan magana kamar yadda Shehu Usman bin Fodiyo ya nakalto daga bakin Abdul Wahhab.
Wannan dalili kamar tsawa ce mai ƙuna ga duk wani wanda yake ganin cewa wai Imam al-Mahdi tatsuniya ce ta 'yan Shi'a.
Ahsantum, Maulana. Sannan Shehu Usman ya ci gaba yake cewa a dai wannan shafin ya ci gaba da kawo magana akan ganin Imam Mahdi, tunda a cikin shafi na 37 ya zuwa shafi na 39, wanda a shafi na 39 yake cewa: wa qala fil minani ba'da an zakara qissatu shabin sharif da al mahdiyya ala wajhin ikhtabara an-nas. Yake cewa sannan Abdul Wahhab Sha'rani dai yake cewa a cikin littafin sa Amina ne, bayan ya kawo kissa wani matashi da ya haɗu da al-Imam al-Mahdi ya da'awar cewa shine Mahdiya, yake cewa ta fuskar jaraba mutane, yake cewa: lakinni bihamdillahi ta'ala istama'tu bi Shaykh al-Hasan al-Iraqi. Yake cewa sai dai cewa na da godiya Allah madaukakin sarki na haɗu da Shaykh Hasan al-Iraqi, wa zakara li, Hasan al-Iraqi ya faɗa min annahu istama'a bil Imam al-Mahdi ba'da mawadhabatihi ala su'ali rabbih an yajma'ahu ma'ahu sanatan kamila. Yake cewa bayan ya dage da roƙon Allah maɗaukakin sarki, yana tambayarsa akan ya haɗa shi da Imam Mahdi shi tsawon shekara guda, kuma Allah ya haɗa shi da shi. Shi Hassan al-Iraqi ya nuna masa Imam Mahdi. Wa qala li inna wajhahu yashbihu wajha jaddahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa sannan ya gaya min cewa fuskar Imam Mahdi tana kama da fuskar manzon Allah kakansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lakinna wajha jaddihi ahla wa amlah. Intaha. Yake cewa sai dai fuskar kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta fi kyau, ta fi haske.
Sallallahu alaihi.
Qult, to ga Shehu Uthman dan Fodiyo zai yi ta'aliki akan wannan magana duk da ta gabata. Me Shehu Uthman yake cewa, Maulana? Yake cewa Qult, yake cewa nake cewa, inji Shehu Uthman.
Shehu Dan Fodiyo.
قد تقدم أن مولده رضي الله عنه سنة 255 و200. Yake cewa ya gabata cewa haihuwar Imam al-Mahdi ta kasance a shekara ta 255 bayan hijira. In ji Shehu Uthman Dan Fodi, yake cewa an haifi Imam Mahdi, ba 'yan Shi'a ba. Wa umruhu al'ana ala hadha 900 sanatin wa ihda wa sab'un. Yake cewa shekarar su akan haka kenan yanzu a Shehu Usman yake lissafa, yake cewa yanzu kenan shekara al-Imam Mahdi ya kai shekara ta 971. Wa qad ittasaltu bihi min jihati salasil asanid shuyukhin. Yake cewa kuma na sadu da Imam Mahdi ta fuskar silsila ta shehunai, in ji Shehu Usman Dan Fodiyo. Ma'ana ya sadu da Imam Mahdi ta fuskar silsila, shehinsa, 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 har zuwa Hasan al-Iraqi, ya sadu da Imam Mahdi, in ji Shehu Dan Fodiyo. Li'anna min shuyukhi Abal Amanati Jibril ibn Umar, wa shaykhuhu Muhammad ibn Salim al-Khafnawi, wa shaykhuhu al-Budairi, wa shaykhuhu Muhammad ibn al-Qasim, wa shaykhuhu ammuhu al-Imam Musa, wa shaykhuhu Abd al-Wahhab al-Sha'rani, wa shaykhuhu al-Arif billah al-Hasani Hasan al-Iraqi, wa shaykhuhu al-Imam al-Mahdi al-Madhkur. Yake cewa Hasan al-Imam ya kawo silsila ta haduwarsa Hasan al-Iraqi. Shehu Usman me yake cewa? Allahumma qaddir lana liqa'ahu wastima'a bihi al-istima' al-hissi. Yake cewa Allah, muna roƙonka ka kaddara haduwan mu da Imam Mahdi, ka sada mu da Imam Mahdi, in ji Shehu Usman Dan Fodiyo, haɗuwa wadda take ta hissi, ta taba, ta gani. Yake cewa allazi yahsulu bil abdani kama qaddarta lana al-istima'a bihi al-istima' al-ma'nawi. Yake cewa haɗuwa wadda take kasancewa da jikuna kamar yadda ka kaddara mana saduwa da shi, saduwa ta ma'ana. Allazi yahsilu bi salasil al-isnad bi jahi jaddihi alayhi salatu wassalam. Shehu Usman yake cewa saduwa wadda ta na sadu da Imam Mahdi ta fuskar silsila ta isnadi, shehi na, shehi na wani, shehi na, shehi, har zuwa kan Hasan al-Iraqi da ya haɗu da Imam Mahdi. Yake cewa to wannan ni na sadu da Imam Mahdi saduwa ta ma'ana, in ji Shehu Dan Fodiyo.
Ba ta hissi ba.
Yake cewa kuma Allah, ina tawassali da kai akan wannan, ka sada da Imam Mahdi haɗuwa ta jiki.
Allah.
Haka nan a cikin shafi da na 40 zuwa shafi na 40, Shehu Ibrahim, Shehu Usman bin Fodiyo ya tafi yake cewa qult, yake cewa ina cewa, nake cewa, nace idza fahimta ma taqaddama dhikruhu. Yake cewa idan ka fahimci abinda ambatan sai gabata da aka yi bayani, arafta anna waqta khuruj al-mahdi la yu'lam ala ta'yin. Yake cewa zai kasance za ka san cewa haƙiƙa lokacin fito Imam Mahdi ba zai yi a sani a ayyana cewa ga ranar da Imam Mahdi zai fito ba, kamar yadda muke faɗa. Ma annana nuhaqqiqu qurba zuhurihi li zuhuri muqaddimatihi. Yake cewa tare da cewa muna tabbatar da cewa al-Imam Mahdi fitowarsa ta kusanto. Sabida menene dalilin akan wannan magana? Yake cewa li zuhuri muqaddimati, sabida muqaddimomi da suka bayyana, da suke nuni a cewa na bayyana Imam Mahdi. Wa qad kathura di'a'ul mahdiyya fi nas. Yake cewa da'awa ta cewa masu da'awan Mahdi, cewa ni Mahdi ne, sun yawaita a cikin al'umma, in ji Shehu Usman, a cikin mutane. Wa nahnu na'udhu billahi min idda'iha li anfusina wa li ghayrina qabla zuhuriha. Yake cewa kuma mu muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, muna neman tsari da Allah mi da'awar cewa mu Mahadi ne, in ji Shehu Usman Dan Fodiyo. Sannan muna roƙon Allah ya tsare mu ya tsare wasu mu da da'awar cewa su Mahadi ne, da'awar Mahadiyya. Sannan ya ci gaba yana ta bayani akan da'awar Mahadiyya, yana ɓata dalilan wanda suke da'awar Mahadiyya da wanda bayani akan haka har zuwa ƙarshen wannan fasali, shafi na 46 a cikin wannan littafi na Nasihatu Ahli Zaman. Sannan Shehu Usman Dan Fodiyo yana da littafi mustaqilli da ya bayani akan alamomin bayyanar Imam Mahdi, wanda sunan littafin Alamatu Khurujil Mahdi, sunan wannan littafi na musamman akan wannan. Shine ra'ayin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda kusan a dunkule zamu iya cewa ya yi itikadi da haihuwa Imam Mahdi, ya yi itikadi da samuwar Imam Mahdi, ya yi itikadi da ana haɗuwa da Imam Mahdi, ya yi itikadi da cewa Mahdi mahaifinsa shine al-Imam al-Hasan al-Askari, an haife shekara ta 255 daga hijira. Sannan an haife shi daren nisfi Sha'ban ne, 15 ga watan Sha'ban, da abin da ya kama da haka. Wannan duk shi ne itikadin mu da muke itikadi da shi mu mabiya mazhabar Imamiyya, mazhabar Ahlul Bait alaihi salam. Wannan Shehu Uthman Dan Fodiyo ne, ba dan Shi'a ba.
Wanda yake ganin cewa wannan itikadin game da Imam Mahadi na Shi'a, cewa wannan wata tatsuniya ce, to ga dalili daga
In tatsuniya ce, Shehu Uthman Dan Fodiyo Tatsuniya yake, wanda bana tunanin akwai wanda zai iya jur'a haka in dai yana da awa suna ya faɗi wannan magana. Wannan shine kusan
na Ibn al-Arabi da kuka ambata.
A santun wanda sun sufaye, in sufi ne ya san wane ne Ibn al-Arabi, ba sai an ƙara masa bayani ko an faɗa masa ba. Wannan shine a taƙaice aƙida ta Shehu Uthman Dan Fodiyo game da al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Ahsantum malam.
Ahsantum maulana.
Ahsantum jiddan. Wala gafarta malam, ko za ku faɗa mana dalilin da yasa kuka zaɓi ku kafa hujja da Shehu Usman bin Fodiyo game da Imam al-Mahdi, sannan kuma a keɓance zama na musamman akan haka, ko me dalilin ku?
To, dalili kusan zan iya cewa ya taƙadda ya gabata ta fuskar ishara, inda muka faɗi girma na Shehu Usman Dan Fodiyo da matsayin shakhsiyarsa a Afirka da Najeriya ma baki ɗaya. Wanda zai iya yiwa wani a harkar da ta gabata mun yi ishara ne zuwa ga manyan malaman sunna, wanda zai iya cewa ya inkari da abin da ya kama da haka. Wannan a kusa kusa kenan, shekara 250 baya misali.
Bai da wancan ba, to ga
Ga wannan Shehu Usman Dan Fodiyo ne, shi ma ba dan Shi'a bane, ya san wane ne shi. Shi yasa kamar yadda na faɗa, ba na tunanin akwai wanda zai iya jur'a ya masa wannan magana kusan a dunkule. Kamar yadda na kusan ina ga jiya ne na ga wani malami mai da'awar sunna ya fito yana cewa har rantsuwa yake yana ya rantse da Allah, mahadin da Shi'a suke da awa lam yalid wa lam yulad, wai ba a haife shi ba, bai haifa ba, ma'ana babu Imam Mahdi.
Duk dalilan da suke cikin littattafai ya rufe ido, ya rumtse.
La rubbama ma maulana bai ga wannan dalilan ba, la rubbama, wala rubbama kuma ya gansu in gaskiya ne. Amma dai in ya gansu, in ma bai gansu ba, ga Shehu Usman mafi kusa da shi, inda a wasu sunna yake da gaske, ga Shehu Usman Dan Fodiyo.
Idan sunna ne bai kai Shehu Usman bin Fodiyo.
In ma ya kai shi, in ma bai kai shi ba, ga dai shi abin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗa akan Imam Mahdi. Shi sa muka zaɓi mu yi ishara gare shi, wanda yake Shehu Usman muna magana ne a Najeriya da mutanen Najeriya, to ga Shehu Usman ɗan Najeriya, mujaddadin addinin Musulunci a Najeriya. Wannan shine dalilin kusan da ya sa.
Kusan Shehu Usman bin Fodiyo zaka ga aksariyan mutanen musulmai sun yi suna komawa zuwa gare shi.
Intima'i, ahsantum.
Komawa zuwa gare shi, dan shi a sunna, sufiya da abin da ya kamata.
In sufi ne, ga Shehu Usman sufi ne, me yace? In dan Wahabiya ne ko dan Salafiya ko dan Izala ko dan Shi'a ko ma waye, dan Najeriya ko Kirista ko waye, ga abin da Shehu Usman ya faɗa. Wannan shine kusan dalili a dunkule, maulana.
Allah saka da alkhairi.
Ahsanallahu ilaikum.
Insha Allah a nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na yau, sai mun haɗu a halka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بقية الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا، لبيك لبيك.